Assalamu alaikum. Kamar yadda muka ce, shi stem shine ɓangaren bishiya da yake girma ta waje sama, ba wanda yake yin ƙasa ba, wanda shi root ne, wato saiwa. Shi stem ɗin ya ƙunshi jikin bishiya ɗin da kuma ganyaye. Da kuma a wani lokaci za a ga flower sun fito da kuma 'ya'yan itacen da suke kan wannan. In ka ɗau jikin bishiya wanda shine stem, to za ka ga cewa yana ƙunshe da nodes da internodes. Wato wasu 'yan ƙullutai ne nan wanda kaman huda ne inda rassa suke fitowa. Ita kanta jikin bishiyar is cylindrical, wato kaman ɗan zagayayye ne haka. Inda kuma a ƙarshe yake ƙarewa a terminal buds. Shi internode shine wato ratar waje tsakanin node guda biyu. Idan akwai node a ƙasa da sama, to wannan tsakaninsu shine internode. Terminal bud kuma shine wato ƙolin inda bishiyan yake. Wanda ta nan ne cells suke ta ainihin girma, wanda yake ainihin ɗaukar kuma branches. Za kuma iya ganin ganyaye suna fitowa daga ainihin terminal bud. Types of stem, wato nau'o'in stem. Za a ga cewa akwai stem daban-daban flowering plant wanda ya danganci yadda suke a zahiri, shine external characteristics, da kuma internal structure, yadda ainihin ginin cikin jikinsu yake. Saboda haka na farko akwai woody stem. Dai su woody stem su ne stem na trees da shrubs, wato manyan bishiyoyi da suke girma sosai da kuma mabi musu. Su wannan group ɗin za ka tarar xylem ɗinsu is highly developed, ma'ana bututun da ke ɗaukan ainihin abinci, ruwa da mineral salts daga ƙasa ya zuƙo ruwa, yayi developing sosai. Kuma suna da stem ɗin ya zama yana da girma sosai. Saboda haka da wahala ka ga an iya lanƙwasa shi da sauƙi. Na biyu shine herbaceous stem. Su herbaceous stem, su stem ɗinsu is thin, wato ɗan siriri ne. Babu wood, ma'ana babu wani katako a jiki. Saboda haka za ka iya lanƙwasa stem ɗin ma. Herbs kenan irin su alayyahu, su salad, da wasu dicot plant ɗin, dicotyledonous plant ɗin, irin su masara kenan. So akwai kuma monocotyledonous stem, wanda monocot stem ne, wanda stem ne da ake samun su a grasses, wato ciyayi, sai maize da masara, da lily da kuma da palms. Vascular bundles ɗinsu a warwatse yake, wato scattered, kuma ba su da secondary growth. Na huɗu, wasu daga cikin nau'o'in stem su ne samu daga dicot da monocot plant su ne: akwai leaning stem wanda ake kiransu twiners. These are tender stems with no means of support. Stem ne da suke wato 'yan jarirai da ba su da abin da zai ainihin tokare su haka. Saboda haka suna girma ne ta kan haɗa twisting a jikin wata bishiyar haka domin su samu support. Kamar aerial stem na yam, wato stem na yam, idan doya yana girma za ka ga cewa yana da wannan stem ɗin. Akwai kuma creeping stem. Su Su stem ne da suke growing on the soil, a jikin ƙasa. Suna spreading all direction, producing root at their nodes. Sai ya zama suna yaɗo kenan, shine wannan. Masu yaɗo kenan. Kuma akwai huda, duk inda huda yake sai ka ga akwai roots sun samar da ainihin wato saiwa da kuma ganyaye. Inda duk yake rufe ƙasa. Kamar misali sweet potato, dankalin Hausa kenan. Ko kuma modified stems. Su modified stem suna growing ne upright, wato a tsaye a saman ƙasa. Amma wasu an yi musu, wato na shida kenan modified stems ɗin. Wasu suna da wani amfanin daban kuma, wato amfaninsu da manufarsu, the purpose da functions kenan. Kaman na akwai irin tendrils. Su tendrils wato 'yan siraran wato leaflets ne, wato su kaman masu ganye da suke kanannaɗewa suma. Ya zama sun yi coil, sai ya zamana sun fito daga jikin stem ɗin na ganye, sai ya zama sun harɗe wata bishiyar. Saboda haka su Allah ya halicce su, ya ba su iko su iya wato climbing, su iya ɗan hawa wani abu. So they are modified for climbing kenan. Suna samuwa a fulawa da ake ce masa passion flower ko cucurbita da kuma ma melon. Melon za ka iya samun sa a melon. Sannan B ɗin ƙasa akwai thorns da spines. Su ma dai wasu girma ne da ko outgrowth na stem. Su thorns ana samun su ne daga axillary buds. Saboda haka akan same su a wato wannan hudar ganyaye kenan. Za ka iya ganin thorns a wato bishiya ta orange, lemo kenan. Amma spines haka irin mai kaman allura, shi yana stem ne. Su stem ne da aka yi modifying ɗinsu, aka tsara su kenan. Allah ya ba su wannan dama domin su kare wannan dabbobin daga wannan tsirrai ɗin daga ainihin wato wasu dabbobi. Ma'ana thorns and spine kamar wasu ƙayoyi ne haka kenan da suke jikin wannan bishiya ɗin haka. Da ƙurzu-ƙurzu da ke wannan. Thorn shine ƙaya. Spine kuma irin ƙurzu-ƙurzu da ake samu a jikin wasu bishiyoyin haka kamar lemo. Akwai kuma underground stem. Su stem ne amma kuma akan same su underground ne kamar rhizomes da culms da bulb. Wanda ake modifying ɗinsu, Allah ya yi su domin su ajiye abinci da kuma tsari na vegetative reproduction. Akwai wasu stem ɗin kuma kamar runners, offset, suckers da kuma stolon. Su ma duk nau'o'i ne na stem inda suke aka modified domin vegetative production. Ma'ana reproduction ɗin da shi ma baya buƙatar wani jinsi. Nan gaba in sha Allahu za mu yi bayanin waɗannan kalmomin haka.
Menene functions na stem? Menene aikin stem? Su stem shine suna holding leaves a best position ɗin da ya dace, ta yadda shi haske zai iya faɗawa kansu domin a samu photosynthesis, which is used in photosynthesis. Sannan na biyu, they hold the flowers and fruit in the best position. Sukan kuma wato riƙe flowers ɗin da fruit ɗin a position ko yanayi da tsari da ya dace, ta yadda kenan za a samu pollination da dispersal. Pollination, kamar yadda muka yi magana, shine pollen grain ya faɗa kan from daga anther ya je stigma. Dispersal shine ya warwatsu ta yadda zai samu ya je ya ainihin hayayyafa, wato iri ɗin kenan. Na uku daga function ɗin da Allah ya tsara wa stem shine suna conducting ɗin water and minerals from the roots. Ya zama su suke zuƙar ruwa kenan daga saiwa to leaves, zuwa ganyaye. Sannan kuma idan ganyaye sun yi abinci, sai su ɗauko shi su kawo saiwa da kuma wuraren da suke girma, growing regions kenan, ko storage organs na wannan plant ɗin inda yake adana abincin na. Sannan na huɗu, wasu stem ɗin su are modified. Allah ya tsara su cewa za su yi wasu ayyuka ne na musamman, shine special functions. Kamar climbing, su iya hawa wani waje, kamar protection, su kare bishiyar, ko food storage, ko su ajiye abinci, ko water storage, ko ma su ajiye ruwa, da kuma vegetative reproduction. Ma'ana su iya samar da jinsinsu. Wannan kenan dangane da stem, wanda shine jikin bishiya. Daga sama